Burin dai da nake son cimma a rayuwata shine Allah Ubangiji ya nuna min ranar aure na. To, na farko sunana Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, jaruma a masana'antar Kannywood. An haife ni a garin Gombe, a nan ne primary school ina, a nan ne secondary school, dukkanin rayuwata a nan ne. Sai yanzu kuma sana'a ta mai da ni Kano. Momi wani suna ne da na riga na gada a gurin kakana. Maman babana ana ce mata Maimunatu, to su kuma ba za su iya kiran sunan ba, shi yasa babana yake ce min Momi. Ta hannun wani mai gidana ne, Usman Ma'azu. Usman Ma'azu ɗan garin Gombe ne, a nan yake, yana zuwa har cikin gidanmu, ya saba da 'yan uwana, iyayena da kakannina duka, ya zama kamar ɗan gida. To ni kuma ina sha'awan abun. Time to time idan suna aikin sai a sani in kai musu abinci. Idan na je na kai musu abinci sai in ta kallon su, sai wata rana na fara bashi labarin cewa ina son in yi, sai ya ce ai a gida ba za a bar ni ba. Sai na ce to ai kai magana za a bar ni. To kuma da ya ga dai ina da confidence akan abun, sai yi magana da mamana kuma sai ta bar mu. Wani fim ne su ana ce mai Sunanka. To, ka san kowa da yanda yake, aikin ne ya zo da haka. Ban koyi rawa ba, kawai dai ni ma gani ne duk abin da aka ce in yi ina iya yi. To, akasarin mutane haka suke kira na da suna. Tabbas mun yi waƙa Jaruman Mata da Hamisu Breaker, abokin aikina. Haka kowa ke ce mu Jaruman Mata, daga sunan waƙar kawai sai sunan ya biyo.
Babatin na fasa ko za ce nan ba da rai fansa. Tsarin zubin ki daidai ne, ya kama zuciyata ne. Na jin kamar mafarki ne, na san ki so mataki ne. Ni ban da damuwa har zan buɗe 'yan idanuna. Kalle ki ga ki daba da ni, to me za ya damu kalbina? Yau za na yi amotin da na gane kina da tausaina. Dan yanzu na zamo ya mafatauci mai biɗar gurin kwana. Na ƙwalla shela da sanar da iya mafiya kala.
Ba zan taɓa mantawa da wannan farin cikin ba, saboda ban taɓa tunanin waƙa za ta kai wannan matakin ba. Don haka ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba. Ni ma haka nake ji a bakin mutane, amma maganar gaskiya ba haka ba ne. Hamisu Breaker abokin business ɗina ne. Saurayi kuma a Kannywood? Gaskiya ba ni da saurayi a Kannywood, sai dai wajen Kannywood. Kai, ba zan iya tunawa ba don tun na makaranta. Bestie? Ba ni da bestie. Sunusi Oscar Popot, dan shi ne babana a masana'antar Kannywood. Kawa, kawa, kawa. Ina da ƙawaye da yawa, don duk abokan business ɗina ƙawaye na ne. Abin da yake sa ni farin ciki shine ibadata. Duk lokacin da na kasance ina ibada, to ina samun farin ciki. Baƙin ciki. Abin da ke sa ni baƙin ciki shine rashin mahaifiyata. A duk lokacin da na tuna, ina jin wani irin yanayi mara daɗi. Abin farin cikin da ba zan iya mantawa da shi ba a rayuwa shine ran da mamana ta rasu. Rabuwa da ita da ni na ƙarshe shine ranar baƙin ciki na, kuma shine ranar farin ciki na a rayuwa. Saboda ni na yi magana da ita na ƙarshe kaf a cikin 'yan uwana. Kuma ni kaɗai na san maganganun da muka yi da ita da irin addu'an da ta yi min. Ba zan taɓa iya manta wannan farin cikin ba. Na fi sa atamfa, saboda atamfa kowa cewa yake ya fi min kyau. Gashi na kaina.
Ba sai na faɗi sunan shi ba, ma na san masoya za su gane sunan shi. Eh, gaskiya na fi ɓata lokaci wajen wanka saboda ni ban cika yin ado ba. Don ko yanzu zaka ga fuskata babu ado. In ka ga na yi ado, kawai aiki zan yi, shi yasa. Burin da nake son cimma a Kannywood da kuma burin dai da nake son cimma a rayuwata shine Allah Ubangiji ya nuna min ranar aurena. Da gaske ne na taɓa yin aure, ba ƙarya ba ne. Ban taɓa haihuwa ba, sai dai muna sa rai nan gaba idan Allah ya nuna mana. Dan wake. Gaskiya ban taɓa yin siyasa ba sai yanzu. Dalilin da yasa kuma nake yi yanzu shine duk abin da za a yi a rayuwa kana duba gabanka, ba mu kanmu muke duba ba, gobe mu muke dubawa. Ko da mu ba mu yi nasara ba, idan 'ya'yanmu suka yi nasara, alhamdulillahi. Dalilin da yasa nake siyasa yanzu kenan.